A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa wannan mu'tamar ɗin da aka saba gabatarwa, wanda yake haɗa zumunci sosai mai ƙarfi a tsakankaninmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa haɗuwarmu ta zama mai alkhairi, ya sa mu haɗu a gaban Sayyida Khadijatul Kubra a gobe kiyama insha Allah. To, za mu karanto kamar shi kowane abu na a rayuwar nan za ka yi shi, to yana da hadafi, yana da inda ya taso, kuma yana da inda yake so ya kai, ko menene a rayuwa. Ko ba komai, Imam Ali alayhi salatu wassalam yana cewa ku ji tsoron Allah, ku tsara al'amuranku. To da haka mu Uzairiya Group dama al'amarinmu baki ɗaya a tsare yake tun farko, kamar da ake cewa tiran gini tiran zane. Duk da babu lokaci sosai, amma ya kamata a ce su waɗannan dokoki da ƙa'idoji zan ce da kuma hadafin group ɗin, ya kamata a ce kowa ya zama na a samu nutsuwa a saurare su, musamman ma wakilai, domin jin su, domin isar da saƙo ga sauran 'yan group na ƙasa baki ɗaya. Idan ka zama wakili daga wani gari, to ya zama haƙƙin 'yan group ɗin yana kanka na ka saurari ko ka samu dokokin nan da ƙa'idoji da kuma hadafin shi group domin ka je ka isar musu. Yawwa, insha Allah ba za mu ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin kai tsaye su waɗannan ƙa'idoji ɗin. Da farko, ita takardar tana ɗauke da cewa kar ka ce za ka yi komai a gobe fa sai ka ce insha Allah, bi ma'ana in Allah ya yarda. 'Yan Uzairiya Group ana so idan za ka yi abu kar ka ce ai da ni zan je Katsina, kawai kar ka ce zan je Katsina, ko kuma da ni za a yi maulidin Sayyida Khadija na wannan shekarar. Sai ka ce in Allah ya yarda da ni za a yi maulidin Sayyida Khadija, in Allah ya yarda zan je Katsina mu'tamar na ƙasa. Kaga wannan shine takenmu na farko. Kar ka ce za ka yi komai sai ka ce insha Allah. Yawwa, wannan kenan. To, na farko dai a ciki shine aka ce Uzairiya Group ba forum bane, group ne wanda ya haɗa mawaƙa da waɗanda ba mawaƙa ba, maza da mata, yara da manya. Wannan abin da ake nufi shine kamar in an ce forum, Hurras Forum, Sisters Forum, Isma Forum, waɗanda Maulana Sayyid Hafizahullah ya assasa. To mu group ne waɗanda muka haɗu domin yin wani aiki. Bi ma'ana kai tsaye za mu ce ba Sayyid Hafizahullah ne ya assasa ba, amma mu group ne mun haɗu domin yin wani aiki na alkhairi. Ko ba haka ba? Wannan shine, ko da an tambaye ka ku forum ne, ku forum ne kaza haka, ba forum ba ne mu, amma mu group ne mun haɗu domin yin wani aiki. Wannan shine na farko. Sai aka ce takenmu. Me takenmu? Takenmu shine biyayya da sadaukarwa akan jagorancin Sayyid Hafizahullah Malam Zakzaki kenan, da kuma wanda ya assasa. Komai yana da take. To mu takenmu shine, ko da an tambaye ka, biyayya da sadaukarwa akan jagorancin wa? Sayyid Hafizahullah Malam Zakzaki da kuma wanda ya assasa. Idan Malam Zakzaki ya ce abu, ba ma da buƙatar tambaya. Kamar Malam Zaidu ya ƙara buɗe mana wannan aikin ma an kwanakin nan. Ina masu kiran kansu da Uzairiya? Uzairiyanci shine ɗa'ar Malam Zakzaki. To kun ga wannan abin ya fito. Takenmu shine kawai biyayya da sadaukarwa akan jagorancin Sayyid Hafizahullah da wanda ya assasa. Idan Sayyid Hafizahullah ya ce mana wannan wakilin ku ne, ku je ku riƙe shi, to za mu sa ɗan ba, za mu riƙe shi insha Allah. Wannan shine. Na uku, za mu ci gaba da tallafawa yara ƙanana masu son to su iya waƙa lokacin ana waƙoƙi, kuma wannan hadafin ma yana nan har yanzu. Uzairiya Group za mu so mu ƙarfafi yaran, ba ma iya waƙa kaɗai ba. Idan akwai ƙananan yara 'yan group haka, to za a ƙarfafe su ne in ma waƙa ce su iya, in ma a koya musu ƙaunar Sayyida Khadijatul Kubra. To insha Allah wannan kenan, na uku kenan. Za mu riƙa raya al'amuran Ahlul Baiti lokaci bayan lokaci. A lokacin da aka yi wannan takardan ba mu sawa, ba mu ɗauka wa kanmu raya munasaban Sayyida Khadija ba. Mu a lokacin ma mun ɗauka cewa za mu dinga raya al'amuran Ahlul Baiti baki ɗaya ne, duk wanda ya zo mu raya. To yanzu za mu tsaya Sayyida Khadija ita ce Ahlul Baiti. Kai tsaye kana magana Ahlul Baiti, kana cewa Sayyida Khadija ka gama. Ita ce baki ɗaya Ahlul Baitin. To sai muka ɗauki kacokam tushe tsatso asalin Ahlul Baitin.
Muka ɗauki al'amarinta. Kaga shine za mu dinga raya al'amarin Sayyida Khadija kai tsaye kenan. Kaga kenan yanzu me hadafinmu, ina muka dosa? Sayyida Khadija. Ko da mutum ya tambaye ka amfanin Uzairiya Group, me aikin ku, me abin nan ɗinku, me al'amarin Sayyida Khadija, shi muka riƙe. Duk da ba za mu yi alfahari ba, ba za mu komai ba, zan iya cewa a ƙasar nan dai ɗabbaka maulidin Sayyida Khadija, Uzairiya Group su ne asasi. To kuma alhamdulillahi wannan al'amarin Allah subhanahu wata'ala ya karɓa. Don haka duk ma inda za a je a dawo, Sayyida Khadija. Ina ka je? Sayyida Khadija. Daga ina kake? Sayyida Khadija. Ba ji ba gani, kawai Sayyida Khadija. Haka ake so dan Uzairiya ya zama. Ko ma menene duk al'amarinka, ko ma menene ka miƙa mata. Wannan ma ake ce musu suna ne suke cewa ko sahabbai, wannan ne taurari suke cewa duk wanda ka kama zaka je zaka abu nan. To mu Sayyida Khadija muka riƙe, kuma insha Allahu za mu kai gaci. Sayyida Khadija tana da matsayin da za mu riƙe ta akan haka. Yawwa, insha Allah ba zan yi sharhi sosai ba. Za mu rinƙa amfani da hanyoyin zamani wajen yaɗa saƙon Sayyida Hafizahullah a cikin al'umma, kamar waƙa, bidiyo. A lokacin akwai ana bidiyo comedy haka da dai sauransu da sauransu. Za mu dinga isar da saƙon Maulana Said Zakzaki Hafizahullah. Alal misali, ana maganar waƙa, ka san Uzairiya Group da yawa akwai mawaƙa, ko in ce asasin ta waƙa, mawaƙa ne suka fara kusan wasu abubuwa. To za mu dinga raya, za mu dinga yaɗa kiran Sayyida Hafizahullah Malam Zakzaki kwararo kwararo, loko da saƙo, ta hanyar waƙa. Ba iya waƙa ba, akwai bidiyo. Duk da alhamdulillahi Uzairiya Group ta ɗauko waɗannan abubuwan gadan-gadan, tana yin waƙa, kuma bidiyoyi ma insha Allah an fara ana yi. To sannan hata da in short bidiyo ɗin da sauransu. Kun ga kenan aikin da muka ɗauka kamar wancan shekaran da aka karanta wannan takardan, kusan bidiyon lokacin ba a yi, ba a fiye yi ba, har ma ana cewa ya kamata a ce a dawo a ci gaba. To kuma Allah ya sa wannan shekarar Allah subhanahu wata'ala ya fito mana da tashar UG Channel TV, suna ƙoƙari wajen hasko suna yin bidiyoyi na isar da saƙon harkar musulunci. Kaga kenan shigar da saƙon Sayyid Hafizahullah a zamanance kamar yadda aka faɗa ta hanyar waƙa da bidiyo da sauransu. Sai aka ce za mu dinga kai ziyara ga manyan malamanmu na Shi'a da na Sunna. Kai ziyara, sada zumunci kusan dole ne ga 'yan Uzairiya Group, amma magana gaskiya a nan guraren ba a yi. Ba a yi. Aka ce malaman Shi'a da na Sunna, yanzu in abin in tambaya ne ba tutse zan yi ba, in ce a Uzairiya Group Katsina wani shehin malami ɗan Tijjaniya ko ɗan Izala ko ɗan Ƙadiriya Uzairiya Group Sisters and Brothers suka haɗu suka kai masa ziyara, ga mu almajiran Malam Zakzaki na Uzairiya Group, anya ko akwai? Babu. A bar shi nan. Bayan ziyarar da muke kaiwa, muna ziyartar a cikin manyan malamanmu na cikin gida. Ban manta Uzairiya Group mun sha kaiwa Malam Yakubu Yaya Katsina, Allah ya ƙara masa lafiya, ziyara. To bayan shi a cire ƙasa baki ɗaya, Kano, mun taɓa kaiwa Malama Maimuna ziyara shekara kafin abubuwa su yi tsami insha Allah. Muka kai wa Malama Maimuna ziyara, daga cikin jawabin da ta yi mana ma a wurin ne na ƙara samun wani yaƙini akan Malama Maimuna. Take cewa Uzairiya Group muna da yaƙini da tsantsar soyayyar da kuke wa Malam Turi. Malama Maimuna take cewa ba mu da abin da za mu ce muku sai dai Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan jawabin Malama Maimuna ta faɗa mana shi. To alal misali kun ga mun ziyarce ta, ta faɗa mana wannan muka ji daɗi, ko ba haka ba? Sannan muka ƙara samun yaƙini. To bayan su ina tunanin dai akwai da wuya kamar wuya a ce za a ga an haɗu an kai manyan malaman mu ziyara. Akwai ƙarancin haka. To wanda kuma gaskiya ba haka ya kamata ba. Ya kamata a ce muna da manya-manyan malamai na cikin gida ma su fara fahimtar mu. Mutum ba zai fahimce ka ba sai ka kusance shi. A yanzu haka mu yanzu Uzairiya Group yadda muke, ana ta yaɗa ƙarairayi da sharri da sharrika akan mu ne.
Ban manta akwai maulidin Sayyida Khadija da muka taɓa yi, wani gaya ya zo ya zauna, tun da ya zo ya samu waje ya harɗe, tun da aka buɗe taro da addu'a aka rufe ta yana wajen. Sai zo yake ce mana kai, shi fa yayi mamaki, shi ya zo wajen ne domin ya ji Uzairiya Group, ana ta cewa zage-zage menene da menene menene. Tun da ya zo kawai Sayyida Khadijan dai bai ji an zagi wancan ba ko shagube, kawai tun da aka fara, an fara da Sayyida Khadija, an rufe da Sayyida Khadija. To daga ne ya saduda. Da a ce an kai masa ziyara ba sai ya ma zo ba, in ya je fahimce mu muka ce gashi gashi ayyukan mu, zai fahimce mu. Akwai lokacin da Madobi, wancan maulidin Sayyida Khadijan da ya wuce, an zo za a yi program a Madobi, sai a biye tsami suka ce ba za a yi ba. Aka kama yawo cewa Uzairiya Group ba za a yadda su zo ba da sauransu da sauransu. To kuma Allah ya sa dakakku ne yan yankin Gwarzon suka zo, lalle aka jajirce sai da aka yi program ɗin nan. To sai wani daga cikinsu, 'yan garin ne, ya ce abin ya ba shi mamaki. Maganar gaskiya, duk abin da ake faɗa akan Uzairiya Group ya gano ƙarya ne. Saboda shi bai taɓa ji, bai taɓa ganin Uzairiya Group ba sai a ranar da suka zo garin su suka yi program. Kafin a zo a yi program ɗin, mu da kanmu yake faɗa mana, yake cewa sai dai mu samu sabati, in dai wannan abin shine Uzairiya Group wanda kuke yi, to kowa ɗan Uzairiya Group ne. In dai shine Uzairiya Group.
Allahumma salli ala Muhammad.
Da bakinmu da nashi yake cewa in dai wannan shine Uzairiya Group da kuke yi, to ko Malam Zakzaki sai ya jinjina muku. Aikin da kuke ai yana shi sai da Bizola yana ƙarfafan mu ne akan raya al'amarin Ahlul Baiti, to kuma shi muke yi. To wannan kun ga shi da bai san mu ba, amma da ya zo ya gan mu ya ji mu, me kun ga ya fahimce mu. To akan dai ziyara tana da matuƙar muhimmanci. Lallai dan Allah da Annabi, in ma ba a yi, abin da ya kamata a ce sauran garuruwa su yi shine akwai idan abubuwa sun yi yawa za a iya samar da kwamiti. Kamar yanzu a nan Katsina sai a ce a samu wani jajirtacce mutum ɗaya, sai a ce wane kai za ka kula da kwamitin ziyara baki ɗaya. Kar a ɗora masa fureja da yawa, a bar shi da iya ziyara. Shi kansa in ya ga bai da aiki dole zai je ƙirƙiro yadda za a yi ziyara ya ga daina, ko ba haka ba ne? Amma ya tsaya shi kaɗai a ce shekara ɗaya cir kai baka komai, sai dai ka zo zama ka tafi, ai kaga ai abin ma da kunya. To idan aka ba shi wannan aikin, shi alhakinsa ne ya tono ya lalubo malamin da za a kai wa ziyara, a je a ziyarce shi a ce mu ne suwana kaza kaza, kuma ko da ku cikin gida ne. Lallai ya kamata a ce sauran garuruwa su ɗabbaƙa wannan al'amarin na ziyara. Na ina ma nake? Ok, na shida ko? Na bakwai aka ce idan ta kama za mu rinƙa gabatar da aikin gayya a inda ya dace. Kuma insha Allah in za mu iya. Na san kowa a nan in za a tambaye shi menene aikin gayya ya sani. Kuma shi ma wani aiki ne wanda zai bayyana aikin mu a zahiri. Ba na zo domin ne challenging ba ne, so domin ne ƙarfafa. Yanzu a sauran garuruwa, ni dai gaskiya ko ana yi ba a ɗora a social media. Ko ana yi, ban ce ba a yi ba saboda ba a garin nake ba. Ba a Katsina nake ba, ba a Kaduna nake ba, ba a wani gari nake ba, amma magana gaskiya ko ana yi ba a ɗora a social media. Ba wai yaban kai zan yi ba. An ce idan kana aikin alkhairi, idan kai aikin alkhairi, kar ka faɗa don wani alfahari, ka faɗa domin ka ƙarfafi ɗan uwanka mumini. Shekarar da ta wuce, Uzairiya Group da za mu gabatar da Maulidin Sayyida Khadija, tun a tsara program ɗinmu sai muka sa da gyaran markas a ciki. Lokacin markas tana buƙatar akwai banɗaki waɗanda ya yi damage ba ma a shigarsa. An daɗe ba ma a shiga kwata-kwata saboda ya lalace, ba tayar a ciki, ba wayarin ma na sokawai da sauransu. Sannan kuma gaban markas lokacin ba fenti, duk an yi ruwa duk abin ya dame. Akwai inda kuma ruwa yake ɗan cinye katangar da sauransu. To a cikin budget ɗin program ɗinmu baki ɗaya na Maulidin Sayyida Khadija sai muka sa wannan a tsarin. Aka kira ma'aikata, aka da ke kusan mu majority ma'aikata ne, aka tsara nawa zai ci, kaza zai ci. Duka kuɗin ba mu duba kuɗin da zai ci ba, muhimmancin aikin muka duba. Aka zo aka yi fenti, aka yi taralin, aka yi sokawai, aka yi tile a wajen, duk aka yi waɗannan abubuwan. Kuma Uzairiya Group ce kuma aka ɗauka hotuna aka ɗora a social media, Uzairiya Group suna gabatar da aikin gayya a markas ɗin 'yan uwa Katsina. Wai, 'yan uwa Kano. Kuma ku yi, shi yasa na ce haka. To kun ga dan Allah wannan abun ba aikin alkhairi ba ne ba.
Duk ƙiyayyarka da mutum, idan ya ga wannan, dan Allah zai soke ka? Sai dai hasada. A lokacin da ake faɗa Uzairiya Group aikin ku yana yin kyau, kawai matsalar ku suna, matsalar ku Uzairi, wai ku ba za ku cire Uzairiya ɗin nan ba. Su kawai matsalar su Malam Uzairi ce, ba aikin da muke ba. Sun tabbatar da aikin da muke yi ba kowa zai iya ba, kuma aiki ne na muminai, amma mu cire sunan mana. To aikin gayya yana da matuƙar muhimmanci a gare mu. Mu je mu dinga yin ayyuka, zuwa asibiti, zuwa duba marasa lafiya, a je a feshin maganin sauro a inda sauro suke, taimakon marayu, duk wani aiki na gayya wanda zai taimaki al'umma shi ake kira da aikin gayya. Da Allah da Annabi, su ma 'yan sauran garuruwa shi ma za a iya haɗa masa kwamiti, kwamitin aikin gayya. Idan aka ga baya ci gaba, laifinsa ne. Sauran garuruwa ma ya kamata a ce da Allah a ɗauki waɗannan abubuwan insha Allah. Muna da buƙatar kowane ɗan group ya dinga yi mana tunani ko nazari akan ci gaban group. Wannan ta 18 kenan, wai ta takwas kenan. Kowane ɗan group ya dinga yi mana tunani akan ci gabanmu. Misali, idan kai ɗan group ne, misali, idan kai ɗan group ne, ka dinga yin tunani. Idan an zo irin mutamar ɗin nan misali, ka je ka yi wani tunani wanda ba ai kowa zuciyarsa daban, ƙwaƙwalwarsa daban, sai ka yi tunani wanda zai ci mu da zai ci gaba, zai sa a ci gaba, sai ka zo ka faɗa. Ko da a garinku ne, a da'irar ku ne, ka samo tunani wanda za ka faɗa wanda za a ci gaba insha Allahu. Wannan shine na takwas. Wannan ɓangaren mawaƙa ba sai na faɗe shi ba saboda yanayin lokaci, duk da dai an ce akwai abu mai muhimmanci wanda aka faɗa a ciki. Idan kai mawaƙi ne a group, to ka san abin da za ka waƙe kafin kai masa waƙa. Kun ga ya kamata a ce mawaƙan mu su sani. Alal misali, za ka yi waƙar Maulati Sayyida Khadija. Kaga dole kana da buƙatar ka je ka binciki tarihinta, ko ba haka ba? Saboda kai a lokacin za ka isar da saƙo ne wanda za a saurara. To in za ka yi magana akan Sayyida Khadija, ka je ka binciki tarihinta sannan ka yi magana akan ta. Kai ko ma me, ko Malam Zakzaki za ka waƙe, ya zama na ka san sa sannan ka waƙe shi. Ko Malam Yakubu za ka yi waƙa, ka je ka binciki tarihinsa, ka faɗa ayyukansa sannan ka yi waƙa, ko ba haka ba? To wannan shine mawaƙi in zai yi waƙa ya san abin da zai waƙe insha Allah. Shi ma na goma nan bai da wani alaƙa da ba sai an faɗe shi ba, duk da ana cewa su mawaƙa zaman an za a yi waƙa a dinga training, kamar in masu yi a group kenan. Kar a zo za a yi waƙa a shiga studio a yi ta insha Allah dai ba sai na kawo ba insha Allah. Aka ce nan gaba kaɗan, ko in ce a lokacin aka ce nan gaba kaɗan za a dinga rehearsal na yin full video da comedy da sauransu, za a dinga training. To kuma gaban ta zo mu a Kano. Kun ga abin da ba zan kawo ba, amma yana da kyau sauran garuruwa ma ya zama na sun ɗauka. Mu yanzu a yanzu haka a Kano muna gabatar da fina videos ƙananu, muna ma shirin fara manya har masu nisan zango. To kun ga dan Allah ya za 'yan Katsina za su yadda mu wuce su? Anya kuwa mun fara fa. To abin da ya sa na kawo wannan, sauran garuruwa su ma su sani cewa waɗannan aiki ne wanda ya hau kanmu. In ma baka da background akan abu, ka nemi ahalin abu su baka shawara, mu haɗu baki ɗaya, mu gudu tare, mu tsira tare insha Allahu. Wannan shine. Idan muka fahimci za ka kawo mana ruɗu a cikinmu, abin da ya saɓawa hadafin harka. A saurari wannan fa, idan muka fahimci za ka kawo mana ruɗu da hauma-hauma, abin da ya saɓawa hadafin harka a Uzairiya Group, za mu dakatar da kai. Duk a nan ba a yi maganar dakatarwa ba, amma a nan an yi maganar dakatarwa. Idan aka fahimci mutum zai kawo ruɗu a ciki ko wani abu wanda ya saɓa hadafin harka, to za a dakatar da shi ne daga Uzairiya Group. Kawai ana cewa abin da ya saɓa hadafin harka kowa ya sani. Idan kana abin da ya saɓa wa hadafin harkar musulunci, ka je ka san menene hadafin harka. To idan kana abin da ya saɓa shi, to za a iya dakatar da kai a Uzairiya Group. Duk abin da za ka yi, karkai da sunan Uzairiya Group. Ka yi shi kai kaɗai personal. Ko ka sauka daga shoulder ne wanda insha Allah, to karkai da sunan group, kai kai kaɗai personal insha Allah. In dai mutum ya kawo ruɗu wanda ya saɓa da harka, za a iya dakatar da shi a group ɗin baki ɗaya insha Allah. Na 13 insha Allah za a ok, na 13 nan ma ba sai an faɗe shi ba. Na 14 ma haka.
Sannan sai aka ce kusan na 15. Idan misali aka sa zama na Uzairiya Group, a duk inda Uzairiya Group suke suka sa zama, to wajibi ne ga dukkan ɗan Uzairiya Group wanda ya amsa sunansa da yana daga cikin Uzairiya Group ya halarci wannan zaman, sai dai idan akwai uzuri. Amfanin zuwa zaman shine idan ka zo zama za ka san hadafi na group ɗin, sannan kuma a wajen zaman ne za a yi aiki da kai. Idan baka zo ba zai zama na Uzairiya Group ta yi gabas, kai kuma ka yi yamma, ko ba haka ba ne? To don haka ta hanyar zuwa zaman ne za ka fahimci inda aka dosa da inda aka sa gaba. A nan shine ake cewa dukkan ɗan Uzairiya Group wajibi ne ya dinga zuwa zama. To abu na ƙarshe shine aka ce na faɗe shi ma, ka san abin da za ka waƙe kafin kai masa waƙe. To wannan su ne abin ɗan sharing da zan yi ɗan kaɗan ne wanda ya kamata a ce kowa ya abin nan ɗinsa. Amfanin sanin hadafin abu ko menene, idan za ka san hadafinsa yana da matuƙar muhimmanci. Idan aka ga kana al'amarin group, yanzu a ganka kai ɗan Uzairiya Group ne, akwai tambayoyi daga mutane daban-daban. Yanzu kana iya kana fita a nan daga gidan kuma ko gidanku za a iya cewa a ce wai kai abin nan da kake me hadafinsa? Idan baka sani ba ya za ka yi? Sai dai ka shiru ka kama zara ido, to ai kawai da ni ina Uzairiya Group. Ai ba hikima a ciki. Ana tambaye ka kafin a raba baki ka bada amsa. Me hadafinka? Hadafinmu shine kaza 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 kaza. Ina kuka sa gaba? Mun sa gaba kaza. Daga ina kuke kaza? Ina ba da an gani za a gane kana da gaskiya. Amma an tambaye ka me hadafinku? To ai ni kawai mu 'yan Uzairiya ne. Ai ba hikima a ciki. Kuma sannan anytime wannan tambayar za dole in ma anan ma za a iya cewa za ta iya yiwa wasu sun shata. Kai wani garin ma da'irar baki ɗaya ce za ta kira ku. Ku zo ku faɗa mana me hadafinku, ina kuka dosa, me za ku yi. Za a iya zare ma ido ka yin magana. To don haka wajibi ne ga dukkan wani ɗan Uzairiya Group ya san me hadafin group kafin ya ci gaba. Ka san abu kafin ka yi shi. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ku san ni, ku san ni kafin ku yi mini bauta. To don haka shi ma Uzairiya Group ka santa kafin ka yi ta, in ba haka ba za ka samu matsala. Kai tsaye za ka ga kana da gaskiya ka za ka zama mara gaskiya. Za ka iya ja mana kina zuwa gida a ce wai daga ina yake, wallahi zaman Uzairiya Group, me da hadafinta da sauransu, sai ki kasa magana. Ko kuma ki ce zan je waje kaza a baka, za ka iya cewa me za ka je kaza, zan je, me hadafinsa. Kuma aka hana ka ba a da laifi tun ka kasa faɗa hadafin abin da kake, ko ba haka ba? Insha Allah dai na cika ku da surutu. Insha Allah in dai aka ji daidai to daga Allah ne, kuskure kuma dama aiki na ne, na saba. Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana baki ɗaya. Allah ya ba mu albarkacin Maulati sai da Khadijatul Kubra. Ma salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.